Kakka ce mata jarababba. In ka ce mata jarababba, in ita kuma ta mai ce ma solo biyu, kaga ba za ka ji daɗi ba ko? In ita jarababba ce, to kai kuma solo biyu ne. Su haka nan tana da haƙƙi na ka biya mata sha'awarta, tana da haƙƙi ka biya mata buƙatarta a matsayinta na matarka. Babu kuma inda shari'a ya ce ta je idan ba wurinka ba. Ba ta da wata mafita, ba ta da wata maleka idan ba wurinka ba. In baka lafiya, ka je ka nemi magani. An Allah malam, ina so ka yi mani nasiha. Ina da miji kuma yana bani ci da sha da sutura, komai nake so yana min daidai ƙarfinsa, kuma wallahi malam ina son shi, amma baya kulawa da haƙƙin aure. Wani lokaci sai na yi kuka na roƙe shi sannan zai kula ni. Kai to, to ina gaya masa irin haka ke sa wasu matan zina, shi yasa nake son wa'azi saboda kar ɗan yayi nasara a kaina. Amma yanzu ya fita a raina, kullum zuciyata tana tunanin mijina na baya. Don girman Allah malam ka yi min nasiha. Na gaya masa in baya so na ya rabu da ni, kar mu cuci juna, amma yaƙi saboda baya haihuwa. Ni kuma yayyuna kenan sun ƙi yarda a raba auren, a ganin su ba wata matsala tun da komai nake so yana yi mani. Kuma wallahi ba akan haihuwa ba ne, tunda ita ta Allah ce, dan asibiti sun ce ba shi da ƙwayoyin haihuwa. Allah yana iya komai a lokacin da ya so. Don Allah malam kai min nasiha. Ita wannan abin da take ma magana, in kuka lura ba takaddarta ba ma tana nihin ai mai ma nasiha ya dawo ya ma ci gaba da makwanciyar ita ba. Ai mata nasiha kar ta je ta fada zina, shine ai mata nasiha kar ta je ta fada zina. Jama'a, wannan shine irin mutanen da muke tattar da su. Idan mutum ya san yana da mata bai iya biya mata ƙarfin sha'awa ta, wannan kuskure ne. Mataka tana buƙatar ka, ba za ka iya biya mata ƙarfin sha'awa ta ba, wannan kuskure ne ba ɗan ƙarami ba. Sai ta je ta faɗa halaka, kuma Ubangiji ta'ala ya fushi da ita sakamakon wannan halakar. To maza ne kun je kun zanna da mata ɗaya, wani shekarar shi 15 da mata ɗaya, ya riga sun mu'amalanci juna, sun gurzu, sun gurzu, sun gurzu, hatta zama ƴan uwashi, hatta zama ƙanwashi, har ma in ya dafa ta kawai kamar ma ya dafa katako 2 by 2, bai ma jin komi. Malam, ka sabunta aure. Aure batir ne ake caji, sololinka duk sun mutu, ba ka da fanal. Idan ka sabunta aure, to sai ka ba amaryar haƙƙinta, ita kuma waccan ka ba ta haƙƙinta yadda ya kamata. Amma kana nan ka zanna da mace ɗin shekara 10, 15, 20, 25, ya an yi magana ka ce kai baka da buƙatar ƙara aure, kuma ƙarya ne. Kuma irin waɗannan matsalolin duk su ne. Yanzu yadda wannan take magana, na tabbatar inda zai ce zai ƙara aure to za ta yadda. Kuma ƙarin auren mutunci ne a gurinsa, kima ce a gurinsa, kuma zai sa ya dawo. An tadilla ihdahuma fatudhakkira ihdahuma al-ukhra, ɗaya sai ta tada shi, ita ma ɗaya ta ɗan ɗaskana abin da za ta ɗaskana. To saboda haka nan na daga cikin haƙƙin matarka a kanka shine ka riƙa biya mata watakan buƙatar ta ta sha'awa a matsayinta ta ɗiya mace, tunda ita ba mala'ika ba ce, tana da wannan gariza ɗin da Allah, ko ba laifinta ba ne, Allah ta'ala ya sa mata. Kaka ce mata jarababba. In ka ce mata jarababba, in ita kuma ta mai ce ma solo biyu, kaga ba za ka ji daɗi ba ko? In ita jarababba ce, to kai kuma solo biyu ne. Su haka nan tana da haƙƙi na ka biya mata sha'awarta, tana da haƙƙi ka biya mata buƙatarta a matsayinta na matarka. Babu kuma inda shari'a ya ce ta je idan ba wurinka ba. Ba ta da wata mafita, ba ta da wata maleka idan ba wurinka ba. In baka lafiya, ka je ka nemi magani, ka riƙa neman support, sai kai abin da Allah ta'ala ya sanya ka. Ita kuma a gefe guda ta nemi nasiha, shine jibinta ne ta ji tsoron Allah, ta riƙa gane cewa hadarin zina. Annabi yake cewa la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Mazinaci bai yin zina lokacin da yake zina yana mumini, sai an zare mai imani. Allah ta'ala yake cewa az-zani la yankihu illa zaniyatan aw mushrikatan waz-zaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik wa hurrima dhalika 'ala al-mu'minin. Mazinaci bai auren kowa sai mazinaci yar uwarsa ko mushrika. Haka nan mazinaci ba ta auren kowa sai mazinaci dan uwanta ko mushriki. Mu'mini haramun ne su wannan. Idan ta je ta aikata zina, To ta saba ma Allah, babbar sabawa. Wanda Allah sassare yake cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yasqa ma'ahu zar'a ghairihi. Wanda ya imani da Allah da ran tashin kiyama, kada ya shayar da ruwansa a gonar da ba tasa ba. Kakki ji, ki ji tsoron Allah, kakki kai ma wani gonar da ba tashi ba ya shayar da ruwansa a ciki. Akwai hadari ƙwarai da gaske a cikin sha'anin abin da ya shafi zina. Su haka nan shawara ta gaba shine, ina baki shawara ki nemi mafita. Ki gaya ma yayanki, tunda kin ce yayanki ne, ki gaya musu cewa magana ba ta abinci bace. Abincin ma da yake badawa kullum ina ƙoshi, shi ke ƙara ma matsalai. Matsalar ba ta tufafin sawa bace, matsalar ba ta magani bace in ban lafiya, matsala ce ta gariza insaniya, ta abin da Allah ta'ala ya sanya ma a matsayina na mace ina da buƙatuwa zuwa gare shi. Shi wannan abun biyan sha'awa, buƙata ta sha'awa, wani abu ne wanda haka Allah ya saka. Na taɓa gaya muku, aka ce a ware yara maza da mata su ƙirƙiro wani harshe wanda ba a san shi ba a duniya. Tun suna ƙanana aka kai su aka kulle, iyayensu sai dai su rufe fuskoki su shiga su riƙa shayar da su, suna gyara masa jiki, suna barin suna tafiya. Wai su ake su girma su ƙirƙiro wani harshe na daban wanda ba a taɓa yin shi ba a duniya. Aka haɗa maza da mata, sai ga shi yaran nan shekara wajen 10 wani abu suna nan tsatsare a wurin da aka tsare su, so ake su fito, su fito da wani harshe daban. Sai gashi sun tashi kurame, ba su iya magana ba, amma kuma matan da cikuna duk sun haihu. To kaga wa ya koya musu wannan? Wanda ya koya musu wannan sun san haka gariza ce ga Allah ta'ala yake hada haka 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 Allah ta'ala ya sanya. To su haka nan ba wani bajinta ba ne kada mutum yana tutiya shi Allah tallahi shi Allah gani yake wani wali ne, ni wallahi tun da azumi ya kama ni ba ruwana da wani mamata ta tun da azumi a ba ni a baka da hankali ne ai shi sanya in tana da bukatuwa zuwa gare ka, da ba ta buƙata wannan can daban, can daban kuma. In kuma kai kushe, kai ma sai a kushe ka, ni ba na ƙi jinin jarababba, su ma sai su ce mun ƙi jinin solo biyu kenan, sai a tai a haka nan. Ina fata an fahimci wannan. Allah ta'ala ya sanya mu dace. Wa sallallahu wa sallim wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.